Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarinmu mai suna Kamar Su Ce Ɗaya na marubuciya Asma Baffa, wanda yake zuwar muku daga Duniyar Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Barkanmu da shigowa watan Ramadan, watan ibada, wata kuma mai alfarma. Allah Ubangiji ya sada mu da alkhairan da yake cikinsa, Allah kuma ya amshi ibadunmu. Umma ta sa Salma gaba ta ci abinci, ta ce, "To maza, maza, ga turare sabon kwalba guda na ba wa Rukayya, an jima wajen ƙarfe 9 na dare za ta zo gidan Rahina ta yi kamu. Je ki gidan Rahina, ƙawayenki suna can suna jiran ki, tare za ku kwana da wasu. Banda shashanci." Salma ta ce, "Umma, Na'im ɗin fa, shi a ina za a kamo shi? Wayyo, idan an kama mu ina za a kai mu?" Umma ta ce, "Sha sha sha, tafi za ki gani a yadda ake yi, ba na son shirme." Amarya Salma ta zurma hijab ta fice gidan Rahina. Da Na'im suka ci karo, ya dawo daga wajen Abubakar. Ya ce, "Ina zuwa da dare?" Ta fara masa hawaye, "Umma ta ce sai na je gidan Rahina na kwana a can za a kama ni. Ta ƙara fashewa da kuka. Na'im ya ce, "Kin san Umma ba za ta cuce mu ba." Ya sa hannu ya goge mata hawayen tare da cewa, "Me za ki ci? Kin ci abinci?" Salma ta ce, "Umma ta sa dole na ci, amma kaɗan na iya ci, ban san me yasa ba. Jira ni ina zuwa." Nan Na'im ya je wajen masu gasa kaza a ƙauyen ya siyo guda da maltina har guda biyar. Ya dawo wajen Salma tare da jan hannunta har ƙofar gidan Abubakar. Cikin ɗakin da ke da ƙofa ta waje inda za su zauna da angwaye ya buɗe kazar nan tare da fara bawa Salma tana mulmule ta a cikinta. Shi ma yana ci suka ƙoshi har da ragowa, sun sha maltina ɗaya. Ya ba ta ukun ya ajiye, "Wannan gobe da safe sai ki ƙara da ita, da rana ma haka. Kin gane? Na manta ko za ki ƙara da madara." Salma ta ce, "Ai da itan ma." Cike da shagwaɓa ya ƙara fita ya siyo madara Peak ta ruwa uku da tarkacen kayan ti har da bread, wai duk ɗan dan kar Salma ta zauna da yunwa. Ya ce, "Sai me kuma?" Salma ta ce, "Sai kai, ni ai wallahi." Ta kwantar da kanta a kafaɗarsa tana masa godiya. Sun jima ya ga har ƙarfe 11 ta wuce, ya ce, "Miƙe," ya ce ta je wajen friend nata. Ta ɗauki kayanta a leda ta ce, "Sai da safe." To gabanta ya sha da sauri ya ce, "Menene haka kuma?" Salma ta ƙara buɗe sabon shafin kuka tare da cewa, "Allah ni ba ƙawayena ba ne, ban san su ba. Kawai Umma ta ce tare za mu kwana da su." Na'im ya nisa ya ce, "To ba sai ki sauko ƙasan bed ba ki kwana ke kaɗai?" Sai lokacin Salma ta yi dariya, ita san bata fahimci maganar Umma ba. Nufin ta ba za su kwana a bed ba, amma Salma bata gane ba, ba Hausa. Shi kanshi Na'im ɗin bai gane ba, wai ta sauko ƙasa. Je ka tokar malam ya neme ka. Nan suka yi salama ba don sun so rabuwa da juna ba. Ya tafi, ita kuma ta shiga gida. Abubakar ya rufe gida da ko ina yana tsokanar ta. Yana tsokanar ta, "Amaryarmu." Salma ta ce, "Wallahi ba ruwana kai da ango, domin idan ka ji ya ce har da kai za ku yi faɗa." Abubakar ya dariya ya ce, "Haka ne kuwa?" Salma ta ce, "Sosai ma, ni yanzu wata ta ce ina angonmu, ai sai na shaƙe ta wallahi, haukata ta motsa." Abubakar ya dinga dariya kamar me. Da sallama Salma ta shigo falon Rahina, ‘yan mata su shida na ƙauyen tare da Rahina su bakwai suna hira. Duk wanda Salma ta gayyata ne masu taya amarya kwana da sauran abubuwa. Kyawawa da su dama kuma sun girma daga 18 sai 17 years, mate na Salma. Sauran kuma ba su zo kwana ba, sai gobe za su zo da safe. A yi komai da su suma. Wannan 'yan matan makwabtan su Salma ne sosai, ana zaman mutunci, shi yasa iyayen suka ce su zo ko saboda Umma mutuniyar kirki a rufa musu baya. Rahina ta ce, "Amarya, mene a ledar ne?" Salma ta yi murmushi ta ce, "Abincin gobe ne ya bani na ci. Kin ga ragowar kazar da muka ci da shi." Ta kalli 'yan matan, "Jamila, ga gashi ba, ku zo ku ci, bismillah." Jamila ta ce, "Ayya, har da kaza ya siya miki? Ai da 'yan garin nan ne wallahi ba amarya ba, ko kin fi amarya ce baki isa sun sai miki ko tsire yanka ɗaya ba." Barira ta shege da dariya tare da cewa, "Wallahi har kin tuna min da kulwa." Cikin mai suna Zara'u ta ce, wace kulwar? Barira ta ce, "Kulwar ɗan Ladi mai kifi." Nan suka kwashe da dariya. Salma ta yi zuru tana kallon sa, har Rahina ake hira saboda dukkan su mate ne. Jamila ta ce, "Ɗan iska da ƙaton ciki, wuya kamar mariƙin lema. Bawan Allah nan ƙiri-ƙiri ana bikinsa da kulwa. Sai murna muke za a ci kifi saboda tsimulmula, wai ya dinga ja mana rai har tebur ɗinsa ya hana mu.
Ita kanta amarya ta sauye jelar kifi ɗaya ya bata, hakan ma sai da ya dinga masifa. Zainab a cikin ta ce, ai wallahi da ni ce in na ƙyale shi Allah ya tsine min. Ta yi tafi tare da dukan cinya kamar tana faɗa wa duniya. Ta ce in ba cin uban shege zan yi ba, Allah ya tsine min. Ai sai na kafci kifin ɗan bantan ubansa. Barira ta ce cap, ke faɗa ma masifaffiya ce Zainab. Haka fa kika samu ɗan isiya kika dinga shanye masa rake sai da ya kai ƙararki. Nan dai suna ta hira daga wannan sai wannan, kowa ya san hirar 'yan mata da dama ba ta wuce ta samari. Ko a school aikinsu kenan. Inda Salma ta firgita sai da suka fara labarin wata Jamila ta ce, Barira, kin tuna Aisha lan Zakari mai riɗi? Nan suka dinga dariya, Zarawa har da riƙe ciki ita da Ramatu. Hadiza ta ce don Allah ku daina tuna min. Jamila ta miƙe tsaye ta ce ku tsaya na gwada muku tafiyar Aisha le. Washe garin da aka kai ta gidan Sa'adu. Nan Jamila ta fara ɗangale kafa tana riƙe kujera ta koma rarrafe da kukan wai da Aisha lake yi tana wayyo wayyo. Baffa wayyo inna kunama kunama ya samu. Suka kwashe da dariya ga baki ɗaya har da Salma da bata san me ake nufi ba. Zainura ta ce banza, kin manta ɗayan wanda ta kalle mu ta ce dan Allah kar ku yi aure, wallahi da na san haka ne gwara na faɗa rijiyar gidanmu. Barira ta ce kai, ai Sa'adu ba shi da imani, kamar yadda fuskarsa take murtuke haka zuciyarsa take. Har yau Aisha le bata daidaita ba, ko balla kwankwason ta yi oho. Allahu shi ya barwa kansa sani, amma wata guda da aure Aisha ta fiyalle ta murguɗe kamar agwagwa. Rahina ta ga Salma ta fara gyangyaɗi ta ce taciya za ki yi wani bacci. Salma ta yi miƙa tare da cewa na kasa baccin ma wallahi. Dan ba ni wayarki na kira Mahmud, na kira Muhammad na ji. Rahina ta ce to kin san dai ɗazu Abubakar da ya dawo daga titin ya sa miki kati na 1000 saboda kiran angonki. Idan kin cinye yau ke kika sani, amma da daren nan uban me za ki yi masa? Kafin Salma ta yi magana sai ga Anti Rukayya da manyan mata su uku sun zo. Suka fesa wa amarya da ƙawaye turare ana shewa da guda sosai. An yi kamu sannan suka tafi. Salma ta yi dialing namba ɗin Na'im wurin 11 ta wuce sosai ma, bugu ɗaya bai ɗauka ba yana bacci. Sai da ta kira sau uku ya ɗaga da ƙyar ido cike da bacci. Ya ji muryarta nan ya ce baki bacci ba, sai gobe ki tashi da red eyes, kwalliya ba za ta yi kyau ba. Salma 'yan shagwaɓa ne suka motsa ta wani lanƙwashe murya tana kwance tana cuno baki. Kamar yana ganta ta ce bacci fa na kasa, shine na kira ka, ka sa ni bacci ka ji hmm. Jamila ta yi wata uwar sufa gaban Salma kamar yadda 'yan ball suke idan an ci ƙwallo. Su ma sauran duk suka matso a hankali. Jamila ta ce ku tsaya shegu mu ji soyayya. Sun jiyo muryar Na'im yadda yake ta faman lallaɓa Salma tana botsirewa da shagwaɓa. Suna ji ya ce gobe yanzu. Salma ta ƙarasa muna tare. Barira har da toshe kunne ta ce na ji wannan mun shige su. Amarya da ango ba kunya tab. Me zaki min na yi bacci sweet chocolate? Zainura ta ce to fa har da chocolate a harkar me ya kawo alewar mulko milk candy. Kuma dukkan su sun tallafe yaɓa da masu tagumi suna ji ya ce gobe wace irin kwanciya zaki min ‘yan mata na? Aiko haɗa baki suka yi wajen rabka salati kamar an yi mutuwa. Jamila ta ce yau na shige su ni Jamila. Zainab ta ce kin shige su ko na shige su cap. Ku ji ango ko kunya. Farida ta ce ku yi shiru mu je. Salma ta ci gaba irin wacce kake so mai gidana. Murmushi ya saki har ana jin sautinsa tare da cewa ki miƙe sosai kar ki lanƙwashe mu kowane joint. Gabaki ɗaya 'yan matan suka yi suman zaune abin ya fi ƙarfin su wai. Suna ji dai Na'im yana ta sakarwa Salma kiss ta ce a ina ya ce a can. Je ki yi bacci sai gobe Allah ya tashe mu lafiya. Ta ce amin miss you. Ya ce me too. Ta kashe wayar. Rahina ta kalli Salma tana mamakin abin. Tana ganin Salma kamar bata san kan gari ba ashe su na ƙauye suke yi. To ita ma ta ɗauki darasi dole yau ta gwada wa Abubakar ɗinta. Su kuwa 'yan matan Salma suke ta kallo suka ce cap wallahi wannan angon naki kamar ɗan iska. Ke kin shige su ranar farko wallahi. Zainuwa ta ce kamar bata san me ake yi ba, mu da muke zuwa gidan ƙawayenmu idan sun yi aure mu muke kallo. Salma ta ce kai Muhammad ina ne zai mun haka, lalle kun raina wa kanku hankali ma. To gaskiya dai kawai ku je ku bari. Cewar Ramatu.
Zara'u ta ce, kai ban baku labari ba. Wai Lawandi mai kanti zai gwada min iskanci, na je ɗibo ruwa a rijiya da dare. Wai ke Zara'u, ya na ga kin yi fari kin ƙara kyau ne, lafiya? Na ce mene? Ya ce kalle ki fa. Wai ya jawo hannuna, na fuske na zage shi na ƙara gaba. Ai wallahi na so tona masa asiri Yasin. Zainab ta ce kut, kin ga da ni yayi waƙa, ai da farko cewa zan yi cikin shege na yau. Da ya riƙe min hannu, Alkur'an mari zan kwaɗa wa shege, sannan sai na tara masa jama'a. Zainura ta ce ke samarin garin nan sun fara zama 'yan iska, domin ni ma haka na ta'ala ya so yi min, dan yana zuwa waje na zance ya ga za a yi mana auren zumunci, irin dole na aure shi, idan ya zo ya dinga turo min ƙaton cikinsa. Na ce na ta'ala wallahi ka ja mutuncinka, ba na so ba na so tam, wallahi idan ka ƙara sai na tona ma asiri. Shi kenan ya daina gwada min iskancinsa. Yo ina zan iya da ƙaton tumbin nan? Ramatu ta ce ke kam kin ga ta kanki za a miki auren dole, ya zan yi? Haka zan yi biyayya, idan ya sako ni ba shi kenan ba, sa ga auren zumunci a kansa ai. Fata nake ma wallahi ya sako ni gida da ciki, kin ga ai Umma da Baba sa san sun yi auren zumunci kuma wallahi ko jaje. Ƙuruciya kenan. Jamila irin 'yan mata ce Abdullahi, Jamila 'yan mata ta ce Abdullahi na wallahi in ya zo nakan ɗan bashi hannu ya riƙe. Rannan ma na so babanmu ya bar ni na yau ɗinkin zira hannunka ba soyi. Abdullahi na zuwa wallahi ɗaga masa zan ya zira. Aka rafke da shewa. Jamila ta ce ato mene a ciki? Na ce shi nake so a bani, an ce wani waye mutu waye tashi, gidansu mayu ne sun gaji maita. Na ce na ji na gani ya lashe ni. Kin taɓa ganin an ce wani ɗan mai kuɗi maye kawai dan an gan shi talaka? To ni ina son abina, na san za su iya min dole. Shi yasa kawai ma wata rana zan na bashi rabonsa a waje. Rahina ce ta yi wa Jamila faɗa da nasiha kar ta aikata abin da take shirin yi. Allah sarki yara ne kuma ƙauye, sai ta ɗauka zam ta yarda har ta yi wa Abdullahi Allah ya isa hannunta da ya taɓa mata rannan. Ramatu ta ce maganar gaskiya Sagiru na idan ya zo yana ɗan rungume ni. Kar shege da ta tunanin yi min nasiha domin ba zina ne ba kuma ba zan ji shawarar ku ba domin harkar nan ta wuce tunaninku, ni na ji me na ji. Dan ɗan runguma suka ce ke Rahamatu a hakan simi simi da ke? Ta ce to sai me to. Zainura ma ta ce ni dai ba zan muku ƙarya ba, tana dariya ta ce mai ƙarya ɗan wuta. Yasin Rabi'u idan ya zo yana ɗan taɓa ni amma ba can ba dai. Baffa saura kaɗan ma ya kama ni a jikin katanga. Farida ta ce ke Zainura rantse ki ce wallahi. Zainura ta ce Alƙur'an. Jamila dan Allah faɗa musu ba daɗi. Jamila ta ce daɗi ne wallahi, sai dai a kiyaye kawai dan dole, amma da ka dore hakan da ka ji daɗi. Zainab tana dariya ta ce ashe 'yan iskan da yawa birni da ƙauye akwai na gari akwai na banza. Ni ma in ba ku sirri, wani ɗan uwan ya zo daga Kedi mai kyau da shi ɗan gayu. Ya ce yana so na, ashe ƙarya yake yi. Ya dinga min wayo na taɓe min jiki. Ke ni da Umma ta min faɗa na daina kula shi. Dan dai suka dinga hira har Rahina ta tafi wajen mijinta Abubakar. Jamila suna saman bed ita da Salma, wasu a falo wasu a ƙasa sun yi shimfiɗa da bargo har suka yi bacci. Washe gari da safe suka tashi an yi sallah suka ɗora da hirarsa a gate har Anti Rukayya ta kawo musu abinci. Waina sinasir da tuwon shinkafa miyar egusi ta sha nama. Salma ta haɗa musu ti da kayan da Na'im ya siya mata jiya suka sha, sannan 'yan mata suka tafi gida za su yi wanka su dawo kafin a ɗaura aure. Daga Salma sai Rahina suka gyara gidan fes sai kamshi, sannan ta dafa musu ruwan zafi suka yi wankansu. Abubakar suna tare da ango ana shiri. Cream Salma ta shafa mai kamshi a jikinta sannan ta ɗauko sabon lace ɗinta ruwan toka ya sha ɗinki mai masifar kyau. Riga da zani mai style sai ka rantse ma siket ta sa yanda ya bi jikinta. Kwalliya ta fara yi wa kanta, ta shafa powder mai kyau. Eyeliner ta zirara a saman ido, ƙasan ido kuma ta sa kwalli kaɗan. Idon ya koma kamar na Larabawa. Bata zana gira ba, ta ce ta yi da brush ta gyara ta sai ka ce ma zana mata aka yi. Red jan baki ta sa. Nan Salma ta ƙara kyau sosai, ɗarin ɗan kwali kuwa dama Salma ta iya iri-iri kamar gwaggwaro. Ita ma dai yanzu bata san ta iya ba, kawai ta naɗa abinta da yadin gwaggwaro. Gashin da ta fito da shi ta tsakiyar ɗaurin ya zubo a bayanta.
Takalmi mai ɗan tsini kaɗan ta sa baƙi, shi ma jaka baka. Sai ta riƙe ɗan kwalin les ɗin a hannunta. Salma a bar kallo ce yau, yadda ta yi kyau har ya wuce tunani. Turaruka ta fesa kala uku masu daɗi. Hannun ya sha lalle, kowacce ƙawa ta zo sai ta saki baki tana kallon baiwar kyau. Baiwar kyau irin na Salma. Gashin wani ya kwanto a goshinta mai santsi. Ta masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.